Da suke tambaya na CEX.io. Assalamu alaikum wa rahmatullah ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokacin. So wanda suke tambaya na CEX.io update a kansa, so duba da gobe za a yi update a kansa, da su faɗa snapshot ɗin da za su yi da kuma tokenomic nasu insha Allah gobe kenan. So mutane suna tambaya na da me da me za a yi aiki da wannan power tap ɗin ne, ko kuma da wannan CEX ɗin ne, ko kuma da wannan coins ɗin nasu ne. So actually dai wannan coins ɗin nasu shi ake so ka tara. Saboda me na ce haka? Abin da ya sa na ce haka, saboda wannan coins ɗin nasu shi ke sa kana tara level. Misali, idan ka tara crypto balance, yau majority mu za ga mun tara crypto balance amma bamu da wannan coins ɗin. So gaskiya ina cewa kana ɗan wahalan banza ne, saboda kana ɓata lokacin ka ne. Almuhim shine abin da ya kamata ka yi, ka zo nan wurin ka yi converting of afwan, ka zo nan wurin ka yi converting na inda aka sa convert. So after kun zo nan convert, za ku ga inda aka sa convert. To after ka yi sa crypto balance ɗinka a nan, muƙaddara ina da ƙwara 5 ko ƙwara 50. So yanzu ban da shi, na riga na yi swapping ɗin nawa gaba ɗaya. Nan za ka duba actual balance ɗin da kake da shi, sai ka sa amount ɗin crypto balance ɗinka. After ka sa, zai nuna maka actual balance ɗin da za ka yi swapping. So wannan shine hanyar da ake. Sannan idan ka yi hakan, zai sa ka ringa tara level da idan muka dawo ɓangaren level, za ku ga cewa wannan coins ɗin shi ke sa ana ba mutum level yawa. A wannan lokacin nake so in amfani da wannan dama in sanar muku sabon course ɗin da muke so mu yi akan DEX trading. Masu buƙatan wannan course ɗin za su iya mana magana, ga namba na a profile kuma ga namba na a kan screen. Wassalamu alaikum. Kada ku mance da like da sharing.